Bukata ta riga ta biya. Kujera dai na raba ka da ita. Ka zaluncen, ka cucan, ka cuci mutane, ka cuta, ka cutar, ni ne sanadin raba ka da kujera kuma. Sanata kana ji kana kallo.
Eh, ga dodo mai baiwa magauta tsoro.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka ina mika godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala, a tsarkakakken sarki mai ɗaukakawa da ƙasƙantawa, mai bayarwa, mai karɓa, abin bautarmu, abin dogaranmu, wanda muke nufi da buƙata a kan dama ko kuma wannan lokaci da Allah ya kawo mu muka ga ƙarshen wannan shari'a tamu a kotun ƙarshe, Court of Appeal kenan a nan garin Abuja, 8 ga watan 11 2023, wanda a tsohon sanata na Kano ta Kudu Kabir Gaya ya kai mutanen kudancin Kano yana jayayya da hukuncin da suka yi a 25 ga watan biyu na wannan shekara, wanda suka tabbatar da ni a matsayin zababben sanatansu a da ƙuri'a 320,000 da wani abu ko da 19, shi kuma yana da ƙuri'a 190,000 da wani abu, fiko na kimanin 127,000. Ba wani abu da za mu ce sai dai mu sake jaddada godiyarmu ga Allah mai irin wannan siffofin, kuma za mu ƙara salati ga sallamawa ga fiyayyen talikai wanda aiko shi ya zame mana haske fitila, wanda muka samu shiriwa da daidaito na abin da za mu yi kafin mu yi da bayan mun yi. Hakika ba za mu gushe muna ƙara salati da sallamawa ga fiyayyen talikai wanda ya nuna mana yanda ake nema da in an rasa me ya kamata a yi, da kuma yanda ake dogaro ga Allah. Muna ƙara salati da sallamawa gare shi, haka da masu binsa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, sahabbai, tabi'un da tabi'ut tabi'un, har malamanmu gaba ɗaya wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa iyayenmu suka ɗora mu ko kuma suka haɗa mu tare da su, wanda suka fahimtar da mu Allah kafin mu shiga cikin harkar a duniya. Gaskiya ne, dole ne mu sake a wannan gabar yin godiya ga iyayenmu da su malamanmu wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara tun kafin mu shiga duniya suka nuna mana matsayin Allah, suka nuna mana matsayin manzansa, suka nuna mana matsayin duniya, suka nuna mana yadda ake neman duniya da kuma yadda in ka rasa duniyar meye abin da ya kamata ka yi. Wannan ba mu gane muhimmanci da girman wannan abin da suka yi mana ba sai da muka fara ganin samu da rashi a irin wannan matakin. Allah ya gafarta musu. A cikin kuma malamanmu da suke raye muna ƙara addu'a Allah ya ba su lafiya, Allah ya ƙara tabbatar da su akan hanya madaidaiciya. To bayan haka dole ne na yi godiya ga shi jagoran wannan tafiya tamu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda da yardarsa ne ya ba mu platform ɗin da muka tsaya zaɓe a wancan zaɓe da aka yi, wanda muka yi shekara guda cir muna yaƙin neman zaɓe, muka faɗa wa mutane manufofinmu, suka fito suka zaɓe mu. Alal haƙiƙa wannan kyautatawa da iyo mutanen Kano ta Kudu da ni kaina ina ƙara girmama ta, muna ƙara kuma godiya a gare shi na wannan abin da ya yi. Bayan haka sai gwamnatinmu da muka kafa, Abba Kabir Yusuf da sauran 'yan uwa waɗanda suka tsaya, musamman waɗanda aka zaɓe mu rana guda tare da su, su bakwai 'yan majalisar wakilai na tarayya na wayannan mazaɓatawa, su shida na jam'iyyarmu da kuma ɗan uwanmu guda ɗaya a Tudun Wada da Doguwa. Gaskiya babu wani abu da zan ce ma waɗannan wanda muka yi wannan yaƙin neman zaɓe da su har Allah ya ba mu nasara a kujera shida.
Sai dai in ce na gode ƙwarai da gaske, domin haɗa ƙarfi da muka yi da su ne muka samu gagarumar nasarar da muka samu. Alhamdulillahi, yanda abubuwa suka taho, mun gode wa Allah. Kuma duk yadda ɗan adam ya samu kansa sai ya sake cewa ya gode wa Allah, domin mun ta faɗar halin wannan mutum wanda ya zo a cikin karatu a ambatawa mutane munanan mutane masu mummunan hali wanda suke cutar da su don a gansu a guje su. A sanda muke wannan maganar, wasu duk sun ɗauka wasa ne. Allah subhanahu wata'ala har ta sa aka zo aka yi wannan zaɓe, ya fita da furucai na alkawarin cewa ba zai je kotu ba, ya yi wa mutane godiya, ya tabbatar da dogaransa da Allah, cewa ya dogara ga Allah akan wannan abin da ya yi, ya miƙa wa Allah. Wanda a wannan lokacin muka tabbatar wa da jama'a mu mun san ƙarya yake yi. Duk lokacin da ya faɗi magana ya ce gabas, to ka neme shi a yamma. Ya tafi kotu ta ɗaya muka kada shi, ya zo ta biyu ita ma alhamdulillah yau mun kada shi. Wato wannan kotu bai ta dame ni ba, ba ta ɗaɗan da ƙasa ba, haka ba ta ɗaɗa wa mutanenmu da muke tafiya da su a ƙasa ba, domin duk mai imani in ya ga yadda abin ya kasance ya sani cewa babu wani abu da zai iya dakatar da mu, kuma ko da an samu akasi to za mu gode wa Allah, mun san Allah wani shiri ya yi mana. In za a iya tunawa 2019 sai da muka kada wannan mutum flat a ƙasa, amma bai ji kunya ba, ya je aka haɗa baki aka yi ƙarya da yaudara, aka rubuta masa ƙuri'un ƙarya, ya fito aka ce shi ya ci. Muka haƙura, mu da muka ce mun haƙura mun bar wa Allah, har ma dariya ake mana cewa mun bar wa Allah ɗin, ba mu nemi kotu ba, ba mu kai kuka gurin kowa ba, muka koma gefe muka zuba wa sarautar Allah ido. Har ran da Allah ya sa suka dawo suka sake neman mu da yarjejeniya da alkawari, muka ci zaɓe. Nan ma dai suka sake zagayawa suka ƙwace. Wai shirin da suke yi kada gobe mu zo mu zama wani abu, dan sai da wannan kujerar ne za mu iya zama wani abu. Amma kullum sai na ringa tunowa innahu yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Ganin tafiya suke yi mai nisa, mu kuma kawai kusa kusa muke kallanta. Allah subhanahu wata'ala ya takaita mana ita. Shekara 4 Allah subhanahu wata'ala ya sa muka sake shiri, muka sake haɗuwa da mutane na kirki masu ra'ayi da aƙida, suka yadda muka zo muka yi gwagwarmaya. Gashi akan kujerar, ga gwamnatin jiha, ga ciyamomin ƙananan hukumomi, ga 'yan majalisun tarayya, ga 'yan majalisun jiha, ga Abuja, gashi shine shugaban hukumar zaɓe a cikin Senate, da alƙawura da komai da komai. Jam'iyyar mu babu kowa, sun ce mu ba mu da kuɗi, mu ba turawa ba ne, mu ba mu san kulle-kulle ba, amma duk Allah subhanahu wata'ala sai da ya ba mu dama a kansu. Bambancin ƙuri'a 127,000 duk Najeriya babu wanda Allah ya yi wa wannan ɗaukaka kamar yadda ya yi mana. Babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ce mun gode. To amma alhamdulillahi wannan mutum idan sai ya ƙara rufewa, ya tafi duk abin da mutanen kudancin Kano suka yi masa. Zaɓe 4 shi ba wanda ya je kai shi ƙara, primary election ma ana ɗauke masa kai, amma shi saboda rashin godiyar Allah, saboda rashin sanin kansa da rashin sanin matsayin Allah a wajen nema da samu, shi ya tafi je kai ni ƙara. Duk da irin wannan ƙarfin da yake ganin yana da shi, da yadda Allah ya tattara ƙarfin nasa ya taimaka mana muka kai shi ƙasa. Mun samu dama alhamdulillahi, Allah ya nuna yau a jihar Kano da Najeriya wannan mutum waye shi. Lokacin da muke ta faɗa cewa shi wannan mutum da kuke ganin sa a babbar riga shi mai ruwa uku ne, wau ne guda biyu. Wannan mutum da kuke kallonsa uhun ma ahu ne, ginawa ta yi bata shiga ba. Wannan mutum da kuke kallonsa irinsu ne suka janyo wa ƙasar nan bala'in da take ciki. Mutum azzalimi ka haɗa da 'ya'yanka da matarka kuna neman ku ƙwaci haƙƙin mutane. Da idan ɓaraho aka gan shi ana ihu ana jifa, yau ga ɓaraho a cikin gidanka ka je ka haɗa da iyalinka da matarka a kotu za ku karɓi zaɓe, wanda abin da mutanen jihar Kano suka rufa muku asiri suka yi muku, kai ka san mun san ka, 2007 sanda muna majalisa ka zo ka zama wannan ɗan takarar sanata, amma da 'ya'yanka ku zo ku ce mutane su fito su yi zaɓen su, amma ka zo da 'ya'yanka. Wato duk wanda yake da shekaru ko ya san irin abin da ke faruwa a da, musamman a wannan yanki namu inda Bahaushe yake, mutum ko ɓaraho ne to baya satar a garinsu, sai ya tafi can ko ya tafi Kurmi ko ya tafi ina ne ije yi satar dan kar a gan shi abin kunya. Duk sanda zai yi wani abu na zalunci ko abin da ba daidai ba, ɓuya ake a yi. Amma mutane irin suka bi rigaya a cikin gidansu suke kira su zo su zauna da 'ya'yansu, ko kunya ba za ka ji ba. Ga karatu a fili, ka yi ba za ka koyi ka ja girma da mutuncinka irin yadda Malam Ibrahim Shekarau ya ja girma da mutuncinsa ba. Bai ma yi tunanin komawa majalisar ba, ya haƙura yanzu duk da ya je guri sai a miƙe ana gaishe shi. Ko ba ga yadda shi jagoran Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ba, tattare nasa da ya yi nasa yi, ya zuba ido ya koma gefe. Yau gashi duk inda ya shiga ihu ake ana tafi, mutane sun ga mai ceton su. Ko ba za ka je Jigawa ka ga Sule Lamido da kwanan nan aka yi zaɓen da ɗansa aka yi zaɓe ba ma da shi ba, amma saboda yana tunanin gobe ya san wannan ya ci zaɓen, ya ce shikenan ya ci zaɓen, bai ce a je kotu ba. Duk kukan da ake yi a Najeriya, abin da muke ta ji a can da wani guri, ku ɗauke shi ku zo ku kawo shi cikin nan. Kai inda kunya ma, inda Kabiru Gaya yana da kunya, ai da bai kamata ma ka iya fitowa cikin 'yan jam'iyyar APC ba, ba ma mu NNPP ba. Duk bala'in da suka shiga a Kano kai ka janyo musu. Ka je ka ringa musu ƙarya cewa za ka fito da kuɗi, kai ne shugaban hukumar zaɓe, za ka sa a rubuta musu zaɓe, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ka je ka kai, muka zo muka tun akwatinka na ka da kai, mazaɓarka na ka da kai, local government na ka da kai. A cikin local government ɗin nan guda 16 sai da na ka da kai a guda 15. Inda babu mu ka da kai ba, kai ka san ba kimar ka ce ta sa ba mu ka da kai ɗin ba. Kuma mu muna addu'a, in ka isa kai ma ka yi wannan addu'a da zan ma ni abin da na yi maka na taimako a rayuwarka, ko kuma abin da na yi ma a duniya Allah ya mun, kai kuma abin da kai mun ni kawu, abin da kai mun Kabiru Gaya kai ma Allah yi maka. Abin da muka yi na rufa maka asiri, na ɗinka maka rigar arziki, wannan arzikin da kake gada da shi kake zaluntar mutane a kansa. Mu ni na ce maka ni Kawu Sumaila gudunmuwar da muka baka, ko kuma duk abin da muka yi ma Allah a rayuwarka Allah yi mana, kai ma ka ce abin da kai mana Allah ya maka. Mu je mu yi a cikin masallacin Juma'a na tsakiyar Gaya, kowa ya shaida. Irin wannan ranar muke jin tsoro. Duk abin da kai kuma ba wanda baya hannunmu, kawai barinka kawai muka yi, innahu ya rauna ba ida wa narahu qariba. Ranar kusa kusa take, ko tunani ba ka yi. Ka tafi shekara 70 da wani abu, ba ma ka tunani. Abin da ka yadda kawai shine kuwai kun yadda cewa da kunyar duniya wanda ta lahira. To a duniya za ka ji kunya, gashi kunya. A ƙarshe ina so in gaya maka, ka koma gida ka je ka karanta tauhidi, a karanta maka tauhidi ka san matsayin Allah a aikinka. Shine ake cewa Allah subhanahu wataala a hadisul qudsi yake cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni, ka san ni kafin ka bauta mun. Da yaya zaka bauta wa abin da baka sani ba? Furuci da mutanen da ka ringa so kwanan nan ku haɗu ku ƙwace wannan kujerar ta mutanen Kano ta Kudu. Furucicikan da ka ringa yi furuci ne mai hatsari wallahi. Ka binciki imaninka. Zuwan da ka yi majalisa, maganganun da ka yi a majalisa da waɗanda ka yi dukkaninsu suna kunne na. Duk waɗanda ka je ka samu kake magana a kansu duk sun dawo kunnenmu. Kuma mu ga Allah muka tsaya. Alhamdulillah. Kuma waɗannan alƙalai sanda aka zo ake wannan magana, mu testin muka yi, mu gwada imani da ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayinsa. Ko neman su ba mu ba, ko sunan su ba mu ba, sai yau Allah subhanahu wa ta'ala ma ya sa muka ji sunan su. Misali kamar wannan wanda yi wannan shari'ar ta Kano, gashi gashi ya gyara ma zama. Da haka wannan nasara da muka samu a wannan rana mun gode wa Allah. A ƙarshe kuma ina so ka sani za mu ci gaba da abin da ka kasa. Dimokuraɗiyya shine tsayawa mutane akan abin da yake damunsu.
Muna nan da ƙudurori da manufofi iya iyaka wanda ba za mu damu da gobe ba abin da zai faru, amma za mu yi ƙoƙari duk abin da zai kare martabar al'ummarmu za mu faɗe shi. Kuma mutane 300,000 ne da wani abu suka zaɓo mu, mun san su ko su waye, kuma mun san abin da suke so. Wannan abin za mu zo karewa. Mu ba yaran wani ba ne a Abuja, kuma babu wani wanda zai buɗe mana ido a nan garin. Kuma siyasa ce, ka sani mun sani, mu je mu yi ta. Kuma ina so na sake kira ga mutane, musamman yan jam'iyyar APC, cewa wannan Kabiru Gayan liability ne shi a cikin ku. Na gan shi kwanan nan yana ta shiga fita, wai za a karɓi kujeru, shine ya san sharri, ya san makirci, za ku karɓi kujeru. Ina kira a gare ku, duk sanda kuka gan shi ya kamata ku yi mai tofin alatsi ne, domin shi ya jefa ku a cikin wannan bala'in a jihar Kano. Shi ya jefa ku a cikin wannan bala'in. Ku tambayi Malam Ibrahim Shekarau waye shi, ku tambayi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso waye shi, ku tambayi 'yan bakwai waye Kabiru Gaya. Duk wani mutumin kirki ku tambaye shi a cikin siyasar jihar Kano, zai gaya muku Kabiru Gaya ko waye. Buƙata ta riga ta biya. Kujera dai na raba ka da ita. Ka zaluncen, ka cucan, ka cuci mutane, ka cuta, ka cutar. Ni ne sanadin raba ka da kujera. Kuma sanata, kana ji kana kallo, duk makircin da za ka yi, wa makaru wa makarullah wallahu khair makirin wa ufawwiru amri ila Allah. Duk abin da za ka faɗa ka je ka faɗa, mu da kai ne.
Ga dodo